Me yasa labarin tsohuwar jaruma Ummi Nuhu ya sa mutane kuka? Tun lokacin da jarumar Kannywood Hadiza Aliyu Gabon ta fara gabatar da shirinta na Gabon's Talk Show, an daɗe ba a yi wani shiri da ya ɗauki hankalin mutane aka yi ta magana a kansa har da masu kuka, kamar wannan shirin da Gabon ɗin ta yi da tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood, wato Ummi Nuhu. Kafin wannan shirin da Gabon ta yi da Ummi Nuhu, shirin da ya fi ɗaukar hankalin mutane wanda aka yi a baya shine wanda ta yi da jaruma 'yar ƙasar Nijar, wato Rakiya Musa. Wanda a shirin ita ma Rakiya Musa ta yi kuka ta zubar da hawaye kamar ba gobe, wanda har ma ita Gabon ɗin ta yi mata kara ta taya ta, suka ta share kuka suna goge hawaye a cikin shirin. Wato shine shirin da jaruma Rakiya Musa ta yi wata magana mai taɓa zuciya akan wani saurayi da take matuƙar so, har ma tsananin son da take wa saurayin ake ganin ya wuce gona da iri. Gaba ɗaya ta fita daga hayyacinta, ta fita daga hankalinta, ta kuma fita daga tunaninta. Ta faɗi maganganu da yawa akan mugun son da take wa wannan saurayin. Jaruma Rakiya Musa a lokacin da take waccan magana a cikin yanayi na kuka da shauƙi da kuma tsantsar soyayya, take faɗa cewa wannan saurayin ko ba shi da hannaye ba shi da ƙafafu za ta iya aurensa kuma ta zauna da shi. Har ma a lokacin duk da ita bata kama sunan saurayin ba, amma mutane suke ta zargin cewa Hamisu Breaker ne, wanda wasu ma a lokacin sun kawo hujjoji da suka tabbatar da cewa wannan saurayin da Rakiya Musa ke magana Hamisu Breaker ne. To tun dai wancan lokacin na shirin Rakiya Musa da Hadiza Gabon, Gabon ɗin bata ƙara yin wani shirin da yasa aka yi kuka aka ƙoshi aka gode wa Allah ba, kamar wannan lokacin da ta gayyato tsohuwar jarumar Kannywood Ummi Nuhu cikin shirin nata, inda Ummi Nuhu ta faɗi wasu maganganu masu karya zuciya da kuma sa mutane a cikin zurfin tunani da nazari, wanda kowa ya yadda ya gamsu cewa akwai darasi mai ƙarfi kuma mai girman gaske akan rayuwar wannan tsohuwar jaruma, wato Ummi Nuhu.
Ban ji hirar Anty Ummi Nuhu ba sai yanzu. Wato hirarta da Hadiza Gabon ta zame min wani babban izina a rayuwa. Da fari dai zan ce Ubangijinmu Allah ya saka ma da yallaɓai da mafificin alkhairi a rayuwa, wato Ali Nuhu. Duk wanda zan ji yayi magana a kan shi, zan ji yayi magana mai kyau a kan shi. Tabbas hakan shi ne dattijantaka dattako. Amma wannan ya ƙara nuna cewa rayuwar nan ba komai ba ce, kuma abin a bi ta hankali ne a sannu. Kar ka gan cewa yau kana samu ka yi tunanin mai ɗorewa ne, ko ka yi tunanin wata ɗaukaka ka wulaƙanta wani ko kuma wani abin makamancin ta. Ya Allah, Allah ka sa mu dace. Ya Allah, 'yan matan wanda suke da niyyar aure, Allah ka tabbatar musu da aure, in sun yi Allah ka sa su zauna. Wa'inda kuma suke wani abu, rayuwa ce, akwai lokaci, akwai sauran lokaci da ya kamata mutum ya ƙara karatun ta natsu, ya ƙara sanin menene rayuwa. Amma tabbas hirar Gabon da Ummi Nuhu ta zama min izina, ta zama min wa'azi, ta ƙara min abubuwa a rayuwa. Duniyar nan yau in ana yi da kai, gobe ba kai ba ne, waninka ne.
Fitaccen malamin addini Sheikh Guruntum ya yi wata magana wadda kai ka ce da Ummi Nuhu yake wannan magana, amma kuma shi san ba a kanta yake wannan magana ba. Hasali ma shi ya yi magana shi ne tun kafin a yi wannan hirar da Ummi Nuhu. Bari ku ji abin da Sheikh Guruntum ya faɗa wanda ya daidai 100% da abin da ya faru da Ummi Nuhu.
Idan a harkan fim ne da dirama, ka koma shekara 30 baya, akwai wadda su suka fi kowa shahara a ƙasar nan. Yau diramansu in kaset aka ajiye ana sayarwa babu mai siya. Labarinsu ya wuce.
Yanzu kuma bari ku ji wannan maganar a taƙaice daga bakin marigayi Sheikh Albani Zaria, wadda ita ma ya yi maganar ne da kai ka ce akan Ummi Nuhu ya yi ta.
Ka dubi 'yan diraman nan yanzu yadda ake yaudarar su. Shekarun baya suna cewa wayar da mutane kai suke yi. Yanzu su da kansu sun tabbatar da su kansu 'yan iska ne. Don ba wadda za ta zo ta ce ta zo wayar da kai, saboda irin iskancin da suke yi. Bayan shekaru kuma fa sai a jefar da ita gefe guda.
Saboda ta tsufa, don ba ita ce 'yar autan mata ba, wata ta taso, yanzu kuma ita ce ake yaudara. Ina daraktan fim? Ina producer? Da kin yi sallama sai a ce, "A ki shigo mana ke, a'a, ya za ki sai kin yi sallama nan, ki shigo mana." Yanzu bayan shekara 8 an gama da ke, shikenan, wasu sun taso. Sai a zo, "Da Allah hajiya, kin matsa mana, muna cikin aiki." "A Alhaji, baka gane ni ba, ni ce wance fa." Ice, "Eh, to kina ganin ana aiki, kin san aikin nan ba baki sani ba, ki fita ki jira a can, muna zuwa. Da Allah, da Allah, yi wa yaran nan magana su shigo." Haka yake faruwa. A lokacin za ta ce za ta yi nadama, a lokacin za ta yi nadama.
Ummi Nuhu, Ummi Nuhu, Ummi Nuhu. Jama'a, duk wanda ya kalli ƙwayan ido na ya san ba sai an faɗi ba, na ci kuka. Tun jiya na so in fito in yi bidiyo, to amma ba ni da ƙarfin gwiwan da zan iya fitowa in yi magana akan Ummi Nuhu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Rayuwa, rayuwa, rayuwa.
Ita dai Ummi Nuhu a taƙaice, duk masu kallon fina-finan Hausa na shekarun baya tabbas za su santa, saboda ta yi tashe, ta yi suna, ta shahara sosai. Ɗaya daga cikin fina-finan Ummi Nuhu da ya shahara wanda kowa ya san shi a wannan shekarun shine Fil Azal, wanda mawaƙi Nazifi Asnanic ya rera waƙa a cikin fim ɗin. Wato waƙar da Ali Nuhu da marigayi Ahmad S. Nuhu da ita Ummi Nuhun da sauran jarumai suka hau waƙar. Wato waƙar da ake cewa, "Soyayya in za ka so ɗan uwanka, so shi tsakaninka da mai sama Allah ko Rasulallah." Duk abin da ake so a samu a Kannywood, ɗaukaka ne, kuɗi ne, alfarma ce, ba abin da Ummi Nuhu bata gani ba. Amma yanzu ta fito tana kuka wiwi cewa tana son harkar fim har yanzu, amma an daina amfani da ita, wato an daina saka ta a cikin fina-finan. Gashi kuma ita a rayuwarta ba abin da ta iya na neman kuɗi in ba harkar fim ba. Tsohuwar jaruma Ummi Nuhu dai a cikin shirin Hadiza Gabon ta faɗi abubuwa da dama waɗanda suke faruwa da ita a yanzu na talauci da ƙunci da damuwa, ga kuma ta tsufa, sannan har yanzu ba ta yi aure ba, sannan kuma uwa uba harkar fina-finan da ba abin da ta iya sai ita kaɗai, su kuma sun watsar da ita sakamakon ta tsufa, yanzu ba ta ita ake yi ba, ta wasu ake yi, wato masu tasowa. Wanda a cikin shirin ne Ummi Nuhu ta gode wa Ali Nuhu akan yadda yake yawan taimaka mata yau da gobe. To yanzu dai tuni aka fara wallafa bank account, wato asusun banki na neman taimakon Ummi Nuhu, wanda zuwa yanzu ma har an fara tara mata maƙudan kuɗaɗe. Kamar yadda za ku ji wannan magana daga bakin fitaccen mai shirya fina-finai a masana'antar Kannywood, wato Abubakar Bashir Mai Shadda.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya duk inda suke a faɗin duniya. A wannan bidiyon naku ne, musamman waɗanda suka taimaki jaruma Ummi Nuhu. So na zaɓi ne wannan bidiyon ne da muku godiya akan abin da ya faru. Wallahi daga jiya zuwa yau baiwa Allah nan ta samu kuɗi sosai, ta samu alheri, kuma wanda hirar da Hadiza ce da ita ne jawo mutane da yawa suka san halin da take ciki, dan ta yi ma 'yan cikin masana'antar da yawa ba su san halin da take ciki ba. Sannan mutanen gari masoyanta, tunda ta taɓa yin fim, san da take ciki ba sai yanzu. So ina so wannan bidiyon naku ne gaskiya, waɗanda suka ga akan babban da na saka, wallahi na ji daɗi sosai, na gode. Mutane da yawa sun turo mana suke daga cikin ɗan masana'antar ma, wasu abokanai na ne, wasu jaruman da muke saka a cikin fim ne mata, sun yi ƙoƙari iya nasu, wallahi sun turo mata kuɗi. Da a madadin Ummi Nuhu ya Abubakar Bashir Mai Shadda, ina ƙara gode muku da masoya waɗanda ba ma a Najeriya suke ba, duk sun ga akan don ba ina sun sa mata kuɗi. So ina so sake amfani da wannan damar don gode muku. Mun gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji, duk wani wanda yake cikin wata matsala, Allah ka fitar da shi. Ubangiji ya yi wa duk wani musulmi mumini damuwar da take damunsa. Dama a matsayin ka da mumini ba ka rasa damuwa ba. Kuma dai ina ƙara godewa duk waɗanda suka taimaki wannan jaruma Ummi. Wallahi mun ji daɗi sosai, mun gode. Kuma amfanin dama ɗora account number ɗin kenan, saboda wasu za su gani kuma za su tausaya ma, za su taimaka. Tunda abin da ya sa muka ɗora account number ɗin, akwai waɗanda na ga gani a TikTok da Instagram suna tambayar da Allah ya za a samu account number ɗinta ko phone number ɗinta, suna so su taimake ta. Kuma wallahi daga jiya zuwa ina ta communicate da ita, ina ta jin abubuwan arzikin da ake ta tura account ɗinta. Wasu ma daga cikin jarumanmu na Kannywood a ne da yawa waɗanda ba ma 'yan Kannywood ba, tun na gani. Na gode, na gode. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, Allah ya ba ku da gidan aljanna.
Wannan hira hakika ni dai akan kaina ban san wani ba, wannan hiran ya ɗaga min hankali ƙwarai da gaske. Na ɗauki wasu darussa a cikin wannan hiran nasu da suka yi, na ɗauki wasu saƙonni a cikin wannan hira. Ita wannan jaruma Ummi Nuhu, tabbas a lokacin da take kan ganiyarta Ta samu ɗaukaka, ta samu suna, duk inda ake so a je Kannywood ne ke kai mutum a lokacin ta taje.